Sunana Dr. Sale Makama Aliyu Kiyawa.
A cikin kwanakin nan ne Babban Bankin Najeriya, wato CBN, ta fitar da wata doka wacce ake sa ran za a fara aiki da ita a sabuwar shekara ta 2023. A matsayinka na mai sharhi kan al'amura da suka shafi tattalin arzikin ƙasa, ya kake ganin wannan doka a ɓangaren da ya shafi tattalin arzikin ƙasa?
To alhamdulillahi, a gaskiya ita wannan doka da aka zo da ita abu ne mai kyau ga ƙasarmu Najeriya baki ɗaya, domin abu ne da zai ƙoƙarin ƙara haɓaka tattalin arzikin a Najeriya.
Mutane da dama na ƙorafin cewa wannan doka ka iya kawo tsaiko ta ɓangarori da dama, haka zalika kamar dai ta ɓangarorin hada-hada na kasuwanci da akan gudanar a halin yanzu. Shin kamar kana ganin wannan doka ka iya kawo tsaiko kamar yadda mutane ke tunani?
Eh, alal haƙiƙa dole duk abin da aka ce gashi ya zo sabo ne, dole za a samu, ko da sabo ko ma wanne iri ne, ko tsoho ko sabo dai, ka san komai yana da alfanunsa, yana da rashin alfanunsa. To kaɗan daga cikin tsaikon da zai iya kawowa shine a mafi yawancin al'ummarmu na karkara ba su kansu bai waye da za su iya irin waɗannan cashless transactions ɗin ba. Ma'ana kansu bai waye da za su iya sayan abu da katinsu na banki ko kuma ta hanyar yin transfer ba. A ila yau lallai za su samu abun da tsauri, kasancewar wannan dalili da na baka. Kuma wani ƙarin bayani daga cikin matsalolin da ka iya faruwa shine irin waɗannan abu da ake cewa 'yan yahoo yahoo za su yawaita, duk da dai da yake cewa tsarin an yi shi ne don a samu raguwar irin waɗannan sace-sace, wato a samu raguwar crimes a ƙasa gaba ɗaya.
Duk da cewa ba a san manufar da ya sa aka ƙirƙiro da wannan doka ba, shin kamar a matsayinku na masana tattalin arzikin ƙasa, shin kamar wannan dokan za ta iya ba da gagarumar gudunmawa wurin haɓaka tattalin arzikin Najeriya, ko dai me dalilin da ya sa aka sanya wannan doka?
Gaskiya ne za ta taimaka, wannan doka za ta taimaka wajen, kamar yadda na faɗa a farko, wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa ga baki ɗaya. Alal misali, in ka duba cewar waɗannan kuɗi da muke da su na takarda da ma na silalla, ka san ba haka kawai suke faɗowa daga sama ba. Gwamnati tana kashe kuɗi mai dama wajen ganin an samar da su. Sannan bayan an samar da su, gwamnati tana kashe kuɗi da dama wajen ganin an kula da su, ma'ana wajen ajiyar su da sauran abin da ya kamata. To kaga kenan waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa yanzu, gwamnati ba za ta rinka kashe wannan maƙudan kuɗaɗe ba wajen ganin an yi printing kuɗi don 'yan ƙasa su yi amfani da shi. Wadda ina ganin kaga wannan kuɗin za a iya sa shi a ta wani ɓangaren gwamnati, in har gwamnatin da gaske take yi, kenan za a iya sawa a wani ɓangare ko na da zai amfanar da al'ummar ƙasa. Sannan abu ne da muka san cewar lallai, ko da dai ba a faɗa ba, amma ka san cewar wannan abu ne da zai rage yawan yadda mutane da suka samu dama a ɓangarori daban-daban, kama daga 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati da dai sauransu, suke wasa da kuɗin al'umma. To hakan wannan abun zai taimaka domin zai ba wa gwamnati damar ganin duk inda aka yi motsi da kuɗi, za su san ina aka yi da shi, ina aka kai shi, wa ya karɓe shi. So zai rage wannan almundahana da ake yi da kuɗaɗen al'umma. Sannan in ka duba, duk da yake ba mu san abin da zai je ya zo ba nan gaba, za ka ga cewar yawan fashi da makami da ake yi da irin su wannan kidnapping ɗin, ina ganin in an yi amfani da wannan doka, To zai kawo sauƙinsa matuƙa, don babu ma kuɗin da za a ba da bare har a kama mutum. In an kama kama dai, sai dai ko su sake ka don raɗin kansu, ko kuma su yi abin da suka ga za su yi maka, domin ba za a samu kuɗin da za a ba su ba. In kuma sun ce a yi musu transfer ne kuɗi, to kaga kenan lalle za a kama su. To kaga kenan ta wani ɓangaren zai taimaka a samu tsaro a ƙasa. A wannan tsarin fa ba wai sabon abu ne ba, kawai ya zama sabo ne a gurin mu 'yan Najeriya tunda yanzu aka fara shi. Amma abu ne da ƙasashe dan duniya gaba ɗaya da dama sun yi ƙoƙarin koma wannan tsarin. In ka duba, ina ga an yi irin makamancin haka a ƙasar India a shekara ta 2016. To duka ana irin wannan don ƙoƙarin ganin an samu haɓakar tattalin arziki.
To daga ƙarshe, kamar wani irin kira kake da shi ga al'umman ƙasa don ganin cewa ka fahimtar da su a tsarin wannan doka da kuma a yanayin yadda ya kamata a ce an ɗauke ta, ko kuma ta wace hanya za a ɓullewa samun tsaiko a bisa wannan doka da ake ƙoƙarin ƙaddamarwa, ko kuma in ce ake ƙoƙarin fara aiki da ita?
To alhamdulillahi, a kiran da zan yi ma jama'a 'yan ƙasa shine mu yi ƙoƙari mu ba da haɗin kai ma gwamnati, ba don komai ba sai don ganin cewar in Allah ya yarda alfanun abun yana tafe nan gaba. Tabbas mun san cewar mutane za a shiga wani yanayi na damuwa sosai, amma ina ganin cewar duk abin da za a yi ya yi kyau dama akasari yakan zo da tsauri. Kamar yadda masana suke faɗi cewar ko da tsarin na da kyau yanzu, ya kamata da an bari an fara amfani da sabon kuɗin ya fara shigar mutane kafin a zo a ce kuma an shigo da wannan tsari na taƙaita a circulation na kuɗi, wato hada-hada da kuɗi a ƙasa gaba ɗaya. Ina kira ga al'umma su yi ƙoƙari su karɓi wannan shiri tunda gwamnati ta riga ta fitar da shi. Ba mu da wani zaɓi da ya rage mana illa mu rungumi abun da hannu biyu. Inda gashi ma an zo da sauƙin, an sauƙaƙa abubuwa, ko da da irin Symbian phone ne za ka iya yin wannan USSD transaction. Za ka danna wasu code da zan kana so ka tura mutum kuɗi, sai ka abin nan, sai ka yi ƙoƙari ka tura. Alhamdulillah, ina ganin kiran da nan yi kenan da al'umma a karɓi abun hannu biyu, a kuma ba da haɗin kai, a kuma yi taka tsantsan da ba da ma'ana sirrin bankin ajiyar kama wanda baka sani ba. Duk yadda za a yi, ko manya za a yi, kada ka bari ko ki bari wani ya san nambobinki na sirru in dai ba dolenka ba. In ka na iya yi da kanka, ka yi da kanka. In ba ka iya yi da kanka, ka nemi wani daga cikin yarjejjinka ko ɗanka ko waninka da kake ganin ba zai ci maka amana ba, don a samu a yi wannan abunan ɗin. Ga 'yan uwana, ko in ce abokan hulɗarmu 'yan kasuwa, lalle su ma sai sun yi hoɓɓasa wajen ganin sun karɓi wannan shiri da hannu biyu sosai. Don yanzu kamar ina dubawa, akwai ƙasashen da in ka je ka kai sayayya ka ba da wannan ma, ka ba da kuɗi, ba za su karɓa ba. Dole sai dai ka tura musu ta banki, irin kamar irin su Sweden ba za su karɓan kuɗi ma, sai dai dole ka tura musu ta irin wannan transfer da ake yi.